Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 43. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 43. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ta girgiza wa mama kai alaman a'a, mutumin da ya zamo sanadiyar farin ciki na a cikin gidan nan, babu yadda ba a so a ci zarafina. Ba yadda ba a yi a ci zarafina ba, babu yadda ba a so a raba ni da shi ba, amma ya tsaya tsayin daka ya ce lallai ni ɗin wata ce a gurinsa. Shine abun wulakantawa a gurin ki? Ke yanzu baccin sanadiyar sa da tuni waɗancan 'yan iskan 'yan daba ma ba su lalata miki rayuwa ba. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, ina dai ƙara ba su haƙuri a wurin muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Yaro mai kirki da son zumunci irinsa babu kamar shi. Kin san adadin daɗin jama'a, kin san adadin da na ɗauka a raina da ya kasance miji a gare ki ina burin haka? Kin san adadin matan da ke can suna neman irinsa ba su samu ba? Amma saboda ke ba kya da hankali kin samu a sadaka shine har ma kika maida shi abokin gaban ki ko? Muryar Minal a matakar sanye ta ce, ai suna magana fa, ƙarya kike Amina. Ina lura da ita gurin wata 3 kenan ban ji ta ce masa wani abu ba tun kafin a ɗaura musu aure. Me ya miki? Kike faɗa min laifin shi, faɗa min laifin da ya miki. Ina dalilin wannan tsana har haka? Hawaye ya cicciko a idanuwanta. Tambayar ki fa nake, me ya miki ka tsane shi haka? Ko so kike ya rusuna miki saboda gaki yar mai ba da son ɓaci wanda ba a son ranta ya ɓaci? Babu komai. Ta yi maganar hawaye na gangarwa bisa kuncinta, sannan muryarta ana rawa ta ce, ki haƙuri mama, wallahi laifin shi ne fa. Ko na yi masa magana baya kula ne, ko na gaishe shi baya amsawa, ko ba zai amsa ba ki dinga gaishe shi. Matsayinsa na daban, na da daban da na yanzu daban. Domin matsayinsa a da ba ɗaya ba ne da na yanzu. Matsayinsa ya bambanta yanzu. Ko baki ga yanzu ko biyu ba ne a gurinsa. Ba wacce ma tafi kyautata masa ita zai fi so. Ki duba ki ga kullum sai mun yi waya da yarinyar nan Suhaima nan gidan, me yasa ma take kira na? Tana yi ne don ma ta samu matsayi a gurinsa, kuma ta san duk kyautatawar da ta yi min zai ji daɗi. Ke me yasa ma ba za ki dinga yi masa abin da zai ji daɗi ba? Da wannan mugun halin nasa ai komai zan yi masa ba zai yi farin ciki ba. Ta faɗi haka a ranta. Ki daina yin banza da lamarinsa, ki dinga shige masa, da haka zai sake da ke. Yanzu da a ce kina tare, kin tare a gidansa, haka za ki je ki dinga banza da lamarinsa, ki kawo ki zama koma baya a zuciyarsa kenan ko? To wallahi maza maza ki canza salo, dan kina ji kina gani za a fara gefe da wannan baƙin halin naki, za a ajiye ki a gefe a mance ma da rayuwarki da babinki. Ki yi haƙuri mama, insha Allahu za ta canza, kuma gaskiya kika faɗa mata, dan baki ga ma yadda ma matarsa take masa biyayya ba, hatta mu bata bar mu ba. Ran da muka je gurin Anti Jidda fa ta matsa mana lallai sai mun shiga faɗinta, wallahi dukkaninmu babu wacce ta kira sunan mu. Wai Anti Minal, Anti Maryam, dukkaninmu muka bi ta da kallo cike da mamaki. To kin ji ko? Ku da ya kamata ku kira ta da anti ba ku yi ba, ita ta sauke nata girman kanta kira ku. Kin dai ji kin canza, idan za ki canza ki canza, idan kuma ba za ki canza ba ruwanki. Duk abin da kike takama da shi baba ya fi jin shi. Babu yadda za ki yi da shi, baki isa ki zage shi ba, ko bai aure ki ba jininsa ke ce. Haka ke ma jininsa ce ke. Dole ki yi haƙuri da shi, komai lokaci ne, wata rana sai labari. Duk abin da yake miki idan kin ja shi a jiki kuma kin canza hali, to shi ma ko zai daina kuma zai canza miki. Za ki kalli cewar abin da yake faruwa ɗin nan dukan ku laifin ku da kike kira ɗin nan laifin ki ne. Za ta canza mama, insha Allahu ma za ta canza, za ta canza hali. To Allah ya sa. Minal ta ce amin. Goge hawayenta ta yi da bayan hannuwanta ta ce, dan Allah mama ki haƙuri, na yi miki alƙawarin zan canza, amma dan Allah ki tambayar min shi batun rubuta jam ɗina saboda wata wata za a soma. Ni ce ma zan tambayar miki shi? Ke ba kya da baki sai ni ce na iya magana ko? Kin ji ta ko Amina? Kin ji yarinyar da ta ce wai za ta canza yanzu? Ana maganar ta canza, tana maganar jam. Kada Allah ya sa ma ki tambaye shi. Da kanki ki ta zama ma har sanda ma Mahadi ma zai bayyana, babu ruwana. In kin ga dama ki tambaya, in kin ga dama kar ki tambaya, wannan ruwar ki. To ni ma mama wallahi tsoro nake ji, kin san halinsa, ke dai ki tambaye shi idan kina buƙata. Idan kuma kin tashi ki tambaye shi har da ma batun zuwan mu Kotono. Idan ma ya bar ki sai mu je tare, idan kuma shi yaƙi ga gurin nan Ki sha zaman ki. Tana gama faɗar haka kawai ta miƙe ta haye sama. Ummita ta yi shiru haɗe da zuba tagumi, hawaye na zubo mata. Ita yaya ma take son ta yi da rayuwarta ne? Ita ba maganar ce ba za ta iya yi masa ba, wulaƙancin take gudu. Ki cire komai ki tambaye shi, kar ki ji tsoronsa. Ina ma jarumtar taki ta je? Ki facing ɗinsa eye to eyes, ki faɗa masa me zai yi. Ƙarƙari ya ce ya yadda ko akasin haka. Shikenan Minal, zan yi ƙoƙarin haka. Kin dai zama matsoraciya ƙarfi da yaji yanzu ko? Allah ba tsoronsa nake ji ba, wulaƙancinsa nake gudu, kuma ko na ce zan rama babu riba. Haka zaki daure. Ummita ta miƙe ta shiga kicin ta ɗebo musu abinci ta dawo suka zauna suka ci gaba da hirarsu, suna cin abinci suna ɗan tattaunawa tsakaninsu. Juya steering mota kawai yake, zuciyarsa na wani irin tsalle haɗe da tuno masa yanayin tsarin jikinta da abubuwan da suka faru tsakaninsu, don babu abun da ya ɓace masa. Komai da ya faru a baccinsu tar yake kallonsa, yana jin kamar ma ya juya ya koma ya ci gaba da playing bobs ɗinta. Har ya kawo gida yana jin feeling ɗin abun a ransa, babu abun da ya fi tsaya masa a rai kamar dukiyar fulaninta. Ko cikin gida Suhaima ta san yana ciki wani yanayi, dan kai tsaye ɗakinsa ya shiga ya zube kan katifa yana fidda numfashi, zuciyarsa na sake hasko masa ita. Tana ganin ya saman ɗakinsa ta bar abin da take ta miƙe tsaye ta shiga ɗakin. Ganin yanayinsa yasa ta kasa isa inda yake, ta san tun da ya shiga bai kalli inda take ba akwai matsala. Idan ta yi kuskuren nufar shi zai iya ɓata mata rai tare da bata hutun satuttuka, don haka saɗaf saɗaf ta juya ta bar ɗakin. Har kusan awa ɗaya ɗin da ya dawo gidan bai neme ta ba, yana ɗakinsa yana shirya kanshi zuwa ofis. Domin zuwa ofis. Tun daga ranar bai sake samun sukuni da natsuwa a zuciya ba. Duk sanda ya runtsa idanuwan shi ita yake gani, ta yi masa gizo da aika masa saƙonni masu tsayawa a rai. Ana washe gari a ranar da mama za su wuce Kotono, Ma'aruf ya shigo jikinsa sanye da riga deep blue da jeans baki, ya ɗaura jacket a saman riga, ƙafafuwan shi sanye cikin blue canvas da ratsin baki. Kafaɗarsa rataye da bakar jaka, gashin kan nan nashi suna nan sun yi kwance lub-lub suna zuba sheƙi, sai dai kan ya rufe da facing cap. Amma duk da haka ana iya hango kwanciyar su ta bayan ƙeyarsa. Ya yi kyau sosai, sai kamshi yake zubawa. Ya zauna kusa da mama yana furta, "Wash Allah. Mama na, na gaji, ina wuni?" "Lafiya lau, ya gajiyar ofis, dan na san daga can kake." Suka gaisa da mama sosai ba tare da ya kalli inda Ummitan ke zaune ba, zuciyarsa kuma tana ta doka tap tap tap. Wani abu da ya tsaya mata a makoshi tun shigowarsa ta yi ƙoƙarin haɗiyewa, sannan ta yi ƙarfin halin sanya wa jikinta jarumta ta ce, "Ina wuni?" "Lafiya," ya faɗa taƙaice yana gyara zamansa. "Ka ga mu muna ta shirin tafiya ko? Ai ni ma ban ci zuwa ofis, tare za mu dubo tsoho." Mama ta yi murmushin jin daɗi, Ummita ta miƙe, mama ma ta dube ta, "Ki fa kwanta cikin shiri don ƙarfe 4 za mu wuce." Ya yi saurin buɗe idanuwan shi ya kalli mama. Sai dai kan bai yi magana ba, illa mai da idanuwan shi kanta da yayi yana ƙare mata kallo. Tsaf sai da ta wuce sannan ya ce, "Ai gara ki tafi da ita mama, za ki fi samun natsuwa." Ya yi maganar yana lasar lips ɗinsa na ƙasa. "Ta dai faɗa maka don na san halinta." Lumshe idanuwan shi kawai yayi ya amsa da "Mm", don baya son a ja maganar. A nan ya ci abincin dare, sannan maman ta miƙe ta ce, "Bari ma na je mu yi sallama da Hajiya Inna. Za ka tafi ne ko kana nan tukunna har na dawo, ko kuma ma za ka taso mu je tare wajen Hajiya Inna ɗin?" "Ba zan shiga ba mama, ina shiga za ta kashe ni da matsalolinta, ni kuma ma yanzu zuciyata ba ta son damuwa." Bata ce masa komai ba ta yi ficewarta domin ta je wurin Hajiya Inna. Tana fita ya miƙe tsam ya haura sama, kai tsaye ɗakin ta ya nufa, ya tura ƙofar ya shiga, ya maida ƙofar ya rufe, ya jingine bayan shi da jikin ƙofa, ya tsura ma manya-manyan idanuwanta ido. Tana ganin sa gaban ta ya shiga dukan bakwai bakwai. Ta juya da sauri tare da kwanciya akan gado ta rumtse idanuwanta, ganin haka ya sa ran shi ya ɓaci sosai. Ya tako har inda take kwance ya tsaya a kanta. "Uban wa kika tambaya zuwa wani garin? Duk iskancin da zaki yi ki, amma kar ki kuskura ki ganganci da auren da ke kanki, kuma ban amince ba, ban yadda ki taka ko nan da can ba." Ta yi saurin miƙewa zaune tana duban sa, ranta a yayi bala'in ɓaci da maganarsa don gaba ɗaya ta sa ran zuwanta. A hankali ta miƙe tsaye, muryarta a rauni ta ce, "Wannan dokar sai dai kan ta yi aiki akan wancan matar taka, saboda ita take da alhakin ɗaukar wannan matsayin, amma gare ni babu wannan. Zuwa Kotono kamar na je na gama, this is not the right time inda zaka kafa min doka. Ka bari idan ina gidanka wataƙila dokar taka ta yi aiki a kaina, but for now nothing like that." Ta juya za ta wuce.
Ta bar shi. Ai ya fisgo ta da ƙarfi, sai ga ta a gabansa, ji kake tas tas a kuncinta hagu da dama. Take ji da ganinta suka nemi ɗaukewa sakamakon zafafan maruka da ta sha daga hannunsa. Matuƙar ba za ki daina maida min martani ba, ni ma ina nan kamar yadda kika sani, ba zan canza ba, wawuya kawai. Ya haɗa ta ta yi lu za ta faɗi saman katifa cike da matsananciyar tsoro, ta riƙe shi gaba ɗaya suka zube kan gado. Sai ga shi rashe-rashe kwance a saman jikinta, ya danne ƙirjinta da nata da nashi sun haɗe sun zama abu guda. Yana fitar da numfashi da huci mai zafi yayin da idanuwan shi ke kallonta, numfashi yake fitarwa da ƙyar, har a lokacin idanuwa a rumtse suke, tana ganin duhu. Cikin lokaci kankani ta fita daga hayyacinta, hawaye ne kawai ke zubowa idanuwanta. Ya tsura mata idanuwa yana kallon kyakkyawan fuskar ta ɗaya da ya mara, gaba ɗaya ya kasa kwakwaran motsi tare da jin haushin marin ma da ya mata a lokacin. Gashi har shatin tafukan hannuwansa sun nuna. Nan nauyin ajiyar zuciya ya sauke ganin numfashinsa na ƙoƙarin barin jikinta saboda sakar mata ƙarfi da ya yi. Ya yunƙura ya miƙe tare da ita a jikinsa, ya rungumo ta tsam ba tare da ya san ya aikata haka ba. Fat Lion. Ya kira sunanta yana shinshina wuyanta tamkar irin mutum zai yi barbara. Me yasa kika raina ni da yawa? Kin sani, na sani, kowa ma ya san bana son raini. Bana son ina magana na ƙasa da ni na maida min martani. Ba raina na gaba da ni ba, ta yaya kike tunanin zan ɗauki raini? Daga ƙannena bare ke da kike da matsayi biyu. Ya juya da ita suka fuskanci juna, zuciyoyinsu na bugawa da matsananciyar ƙarfi. Hannuwan shi duka riƙe a kuncinta yana shafa inda ya mare ta. Me yasa Fat Lion kika raina ni? Kina ƙasa da ni, dole ki bi ni, sannan dole ki min biyayya. Ko ban girme ki ba, darajar aurena da ke kanki ya kamata ki mutunta ni. Me yasa zan dinga faɗa kina faɗa? Me yasa in na yi magana ba kya iya haƙuri sai kin maida mini? Gaba ɗaya ma manta ya manna kanshi ya dinga furta mata magana masu sanyi, a tunaninsa faɗa yake mata, yana shafa fuskarta. Bangaren mama kuwa, da sallama ta shiga ɓangaren Hajiya Inna, ta durƙusa har ƙasa a gabanta tana cin abinci. Ina yini, Inna? Da hannu ta amsa mata, ta maida hankalinta gurin cin abincinta, ta zauna sosai tana jiran ta gama cin abinci. Tana zaune tsawon minti 10 sannan innan ta kammala, ta ɗago kai sosai ta zuba wa mama ido. Cike da fargaba ta sake buɗe baki. Dama na zo na yi miki sallama ne, Inna. Gobe idan Allah ya kai mu za mu tafi Kwatano duba jikin mahaifiyana. Ayya, Allah ya sauwaƙe, ya kai ki lafiya. Amma na ji kin ce za ku tafi. Ke da wa za ku je? Ta yi magana tana kwaɓe baki. Ni da Ummi ta zamu. San ban yadda ba, wallahi ki batta a nan, ki je ke kaɗai ki dawo, Allah ya kai ki lafiya. Amma banda wannan yarinyar. Mama ta sake buɗe baki za ta yi magana, ta katse ta cikin hanzari. Za ki nuna ban isa ba ne ko me? Na ce za ki nuna ban isa ba ne ko me? Ta girgiza mata kai alama a'a. To ban yadda ba, ban amince ba. Ta karasa magana tana juyar da kanta gefe. Mama ta yunkura ta miƙe tana yi mata sallama, ta zabga mata katuwar harara. Aikin banza. Ne za a kawo iskanci da munafurci da barikanci? Salon aje a yi mata agumi irin na agumawa a jiki, a mallake min zuciyar ɗan jika na. Ina, wallahi ba zan yadda ba, haka za ta ƙare, ita ba bazawara ba, ita kuma ba matar aure ba. Jiki a sanye mama ta koma ɓangaren ta, ta rasa ma abin da ke yi mata daɗi, har ma yaushe Hajiya Inna za ta samar wa zuciyarta salama. Da fari ta ɗauka soyayya ce ta sa ta hana tarewar Ummita a gidan mijinta, sai daga baya ta fahimci tozarci ne kawai da wulakanci da tsantsar kiyayya. Tana wannan zancen zucin ta nufi ƙofar ɗakin Ummita domin sanar mata abin da ake ciki. Da sauri ta juyo ta nufi hanyar dawowa falon ƙasa sakamakon jin muryar Ma'aruf da ke cewa, na sani, kin sani, kowa ma ya sani ba ma son juna, but at least mu mutunta aure da ke kanmu. Kar ki je ko ina, kin ji na faɗa miki. Nan nauyin ajiyar zuciya maman ta sauke. Na san wata rana zan yi farin ciki a rayuwata. Ya Allah, kar ka bar su haka, ka cusa musu soyayyar juna a zukatansu, su rayu cikin farin ciki suna masu son juna. Tana zaune fito ganin ta ya sa shi shan jinin jikinsa, ya tsotsi ƙeyarsa da yatsansa tare da gyara kwalar rigan shi. Har kin dawo, mama? Ta ƙi duban shi saboda kar ya fahimci tana tattare da damuwa, kanta na kallon wani guri, ta ce, eh, na dawo. Baba ya ɗauki ‘yar saman rigarsa ɗaya da ya cire, ya mai ya ɗauki jakarsa ya rataya. To ni zan wuce, mama. Allah ya tsare, a gaishe min da kowa da kowa. Kar ki manta ki amsa min saƙon kofi a gurin Usman. To shikenan, ka gaishe da Suhaima, ya ce za ta je. Ya sa kai ya ficewarsa. Har zai nufi doguwar barandar da za ta kai shi harabar gidan, sai kuma ya fasa, ya juya ya nufi ɓangaren Inna. Tana ganin sa ta washe baki tana farin ciki. A'a, Ubana ya fi na kowa, sannu da zuwa. Ƙaraso ga guri ka zauna. Ta nuna masa kusa da ita. Ya ƙi zama kamar yadda ta buƙata, ya tsaya haɗe da jingine bayansa da bango, hannunsa ɗaya cikin aljihun wandonsa. Ka zauna mana, ka ja ka wani tsaya kamar tsohon soja. Ba zama ne ya kawo ni ba, yaushe za a kawo min matata? Wace matar taka? Ai matarka tana gidanka zaune lafiya Allah babana. Kin ga inna, bari na fito miki a mutum sak. Abin da nake nufi matata Subai'a nake nufi. Hope kin fahimta yanzu ko? Oh, wai wannan yarinyar? Zugo ka kenan aka yi ko? To wallahi tallahi zan ba ku mamaki kai da Mairo. Ni za a turo wa kai don ka tozarta, don tozarta ki? Ta zabura ta miƙe tana gyara zaninta, yayi sauri riko ta yana langubar da kai dan ya san tana fita babu inda za ta tarce sai faɗin mama ta yi mata ruwan bala'i. Shi kuma abin da ba zai so ba kenan a bata masa mamansa. Kai inna, daga wasa, wasa fa nake miki fa. Ta sha zamanta. Sakar min hannu dan ubanka, dan girman Allah inna karki tada wa mutane hankali. Tsokanar ki nake. Ni fa taimako na kika da baki bari mata kwana a gidana ba. Kai babana, bana son munafurci da annamimanci. Dan zama da munafuki yasa kai ma ka koya ko? Ko ɗaya inna, batun munafurci zauna ki ji. Babu zaman da zan yi wallahi dan na san duk munafurci ne. Nan kwanaki baya kafin auren ku, ka ce min son ta kake kamar ka yi hauka. Yanzu ka zo ka ce na baka matarka, sannan ka ce taimakonka na yi. Wani hankali na da tunanina ne zai ɗauka eh? Ɗauki magana ta ta ƙarshe dan ma ba son ta nake ba, sai dai kuma ya kamata a ce a matsayinki na babbakin a matsayina na babba na yi me? Ta tare mana inna. Ta girgiza kanta tana kallon sa sheƙeƙe tana kwaɓe baki. Sai dai bayan raina idan ka ga wannan yarinyar ta tare. Sai dai in har bana raye. Ya tsaya yayi shiru yana kallon ta kamar ranar ya soma ganin ta. Ba zan taɓa bari ta tare a gidanka ba, domin tarewar ta babu abin da zai haifar min da shi sai ciwon zuciya, dan ba zan juri ganin ana juya min kai ba. Ya sake riƙo hannuwanta cikin nashi. Ki tsaya ki ji inna, ba sai ina son ta ba tukunna za ta samu damar juya ni ba. Za fa a juya min kai, abin da zuciyata ba za ta ɗauka ba kenan. Ta nan ta dinga zuba masa ruwan bala'i, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, ta inda take fita ba ta nan take shiga ba, in ta shiga ta can za ta fita ta nan, in ta fi shiga ta nan za ta fita ta can. Ya sa ki kwantar da kai inna, ki kwantar da hankalinki, ki saurare ni yanzu, dan za ta iya juya ni yasa kika ki bari ma ta tare a gidana tuntuni dama. Kware kuwa, amma idan za ka yarda da sharaɗin ba za ka taɓa kusantar ta ba, shikenan sai ka ɗauke ta. Yayi mata wani irin kallo yana ɗage mata girarsa ɗaya. Yayi shiru. Mama yake tunani gashi tafiya za ta yi, ba zai ji daɗi ta tafi da ɓacin rai a dalilinsa ba. If not, da ya nuna mata true color ɗinsa. Duk da haka ma sai ya maka mata rashin mutunci ko ɗaya ne kafin ya wuce. A fusace juya, kar Allah ya sa ki haƙura. Ba za ki mutu ba, kina raye za ta kasance a gidana kuma a matsayin uwar ‘ya'yana, ƙarewar sharaɗin kusanta kenan. Ta zama kaza ma ƙarewar haihuwa, dan mai shegen wuya amma iwa mariƙin lema da wani shegen wuyanka da shegen kanka a wurin. Duk asirin da aka maka wanda ke tunzura ka da sannu zan karya shi. Har ya ƙarasa fita bala'i take zubawa. Har 12 dare tana ɓangaren Abba tare da injiniya da Hajiya Umma tana zuba masifa. Hajiya ki haƙuri ki bari a kai masa matarsa tunda dai har yayi magana. In ji cewar Hajiya Umma. Oho, dama da haɗin bakin ki ya zo ya surfa min rashin mutunci ko? Ai gara ma da kika yi magana na ji. A inna, wai dai. Wai ɗin uwarki da ubanki, ke ga ki mai ɗako? Dan Allah Hajiya ki haƙuri. Ku min shiru, ai duk bakin ku ɗaya. An ce muku ban sani ba ne, ban san ko kuka zugo shi ba. To na ga ɗan iskan da zai zo ya min iko. Ta miƙe da ƙyar ta fice tana sababe tagumi suka yi dukkaninsu suka bi ta da kallo. Injiniya ya miƙe yana furta Allah ya kyauta, ya bar ɗakin Abba da Umma kuwa. Su kuma kasa magana kawai suka yi. Sun yi shiru kawai nasu ido. Washe garin wannan rana sai da direba ya kusan Sembota sannan mama ta kira Ma'aruf.
Incoming voice call from Marby Alman Bakari on Sim Mountain.
Washe gari sai da direba ya kusan Boda, sannan maman ta kira Ma'aruf ta shaida masa ta wuce ita kaɗai. Ummita na gida. Yayi shiru tare da cewa, "To mama, Allah ya tsare." "Amin, dan Allah ka sanarwa da Ummita dan bata san da fitowata ba. Na san tana can tana bacci yanzu." "Okay mama, insha Allah, Allah ya tsare." Sai ƙarfe 9 Ummitan ta shige a gigice, don ko sallan asuba ma bata yi ba. Da gudu ta nufi bayi ta yi wanka da alwala, ta fito cikin sauri ta zura hijabi akan kayan baccin da ke jikinta, ta tada sallah tana idarwa. Ta yi ɗakin Mama Turus ta yi saboda ganin kayanta zube akan gado, saɓanin jiya da ta shirya su cikin akwatin ɗaya da na mama. Da sauri ta sauko falon sama tana kiran sunanta, cak ta tsaya sakamakon ganinsa zaune yana aikin tura saƙonni a system ɗinsa. A hankali ta ƙaraso ta ci gaba da kiran sunan mama. "Kina neman mama? Kina ina maman?" To, bara dai mu dakata a nan wurin, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.